Masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, ina muku barka da kuma fatan alheri a koda yaushe. A yau ku zauna domin ku sha labaranmu na ƙasar Nijar, musamman irin ziyarce-ziyarcen da babanmu, Président ɗinmu Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, yake kai a cikin jihohin ƙasar Nijar daban-daban. Vraiment, idan muka tsaya muka hangi nesa cikin wannan ziyara, sai mu gane cewa ziyara ce wadda ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta. Ziyara ce wadda duk wanda ya ganta ya san da cewa Général ya fito ne a mota ba a banza ba, ba wai don ba shi da ikon hawa cikin jirgi ba, sai dai kawai saboda ga irin halin da al'umma shi take ciki, domin ya ga irin halin da hanyoyi suke ciki da kuma irin yadda mutane suke rayuwa da sauran abubuwa can da ya kamata a ce ya gane ma idon shi da kanshi, ba wai sai an ba shi labari ba. Saboda yau duk irin yadda za a baka labari akan wani abu, bai kai ga a ce kai ne zaka fito ka gan shi da idonka ba. Wannan shine yasa ya fito da kanshi. A cikin wannan bidiyo na yau zan saka muku ziyarar da ya kai a cikin garin Agadez, inda sun nuna cewa sun biya kan wata hanya wadda su karan kansu sun ɗanɗana, sun ji yadda take, sun ji irin yadda hanyar kwata-kwata ne ba ta da daɗin bi. Saboda haka za su iya ƙoƙarin su ne domin ganin cewa an gyara wata hanya. Kafin nan, ku danna ma wannan bidiyo j'aime, ku yi abonné idan ba ku yi ba, sannan ku yi partagen wannan bidiyo.
Daga nasa ɓangare, babban mashawarcin na a fadar shugaban ƙasa, cewa da Ali na Cani, shi ma ya yi amfani da wannan damar domin yin wannan tsokaci.
Cani ga arewa cikin Abalak. Mu gwada ma duniya da Cani mutane so ne na suka yi. Kuma wanga taro da gani babu wanda an ka ba dala, soyayya ta ta Cani. Da haka makiya irin zama da dalili, ku yi hankuri da masu rubuce-rubuce na ƙarya kan Cani. Cani talaka ka so ne. Ku yi hankuri a adawa, talaka kuna ji. Na Abalak ce talaka ka san Cani.
Sunana Musa Musa Hamedrisa, membre na CEPAS Niger. Yau vraiment muna jin daɗi ƙwarai da mun kasa vraiment ba ma sata ma habu ma shugaban Cani yana biyawa ma hanyar gaba. Suke kullum ana ce muna mu hanyar mu nan wajen Azawa ba hayya bace. To duk da haka nan akwai difficulté da yawa wanda na san shi da kanshi shugaban kasa ya gane su bisa hanyar nan. Kenan mu jin daɗin mu da shi da kanshi yau ya biyo wannan hayya ya ga menene a matsalolin mu na nan wajajen ga a tsakanin Abalak da Agadez, da tsakanin Abalak da Tawa. Kenan vraiment muna jin daɗin zakkuwa wannan ta Cani, kuma muna tarban shi 100%.
To kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanya mai hita daga Tawa ta zo Abalak, ta wuce har zuwa Agadez, har ma a wuce zuwa Arlit. Hanyar ba ta da kyau ko kaɗan. Ta lalace kwata-kwata. Amma a duk shekarun nan na siyasa, 'yan siyasa sun zura ido suna kallon wannan hanya a haka. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani yana da ikon ya ɗau jirgi ya yi wannan tahiya, amma ya ce a'a, bari ya biyo wannan hanya domin shi ma ya ɗana ya ji irin wahalhalun da talakawa 'yan Nijar suke sha akan wannan hanya. Shi yasa shi ma ya zo ta ƙasa a cikin mota don ganewa ido, saboda gani ya kori ji, domin sanin matakin da ya kamata a ɗauka a kai. Haka dai muke tahi har muka shigo garin Agadez.
Wannan tururuwar jama'a a garin Agadez ne kuke ganinta. Muna nan a fili na dandalin jamhuriya, Tribune Officielle a turance, inda al'ummar Agadez, maza da mata, babba da yaro, babu mai kama hannun wani, sun yi dandazo a wannan hili domin lale marhabin ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya fito domin zagayawa a ko'ina a cikin ƙasa saboda ganawa da al'ummar ƙasa da kuma yi musu godiya bisa ga goyon bayan da suka bashi a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina ƙasar mu Nijar akan sabon tafarki na refondation. Al'ummar Agadez sun ba da kyaukyawan misali kamar yadda kuke gani wannan ƙasaitaccen tarbe da aka yi wa shugaban ƙasa.
Aka ce yara manyan gobe, kuma mai dukushi shi yake da doki, idan ya adana shi watan wataran zai hau abi ne. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani Yake ƙoƙarin tarbiyyantar da yaran Nijar akan son ƙasa, kishin ƙasa da kuma tsayawa tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa. Waɗannan yara ƙanana da suka fito daga makaranta sun zo domin tarban shugaban ƙasa a cikin farin ciki.
Mun zo ne tarban Cani, muna murna da tahowan Cani.
Tun jiya take ta hana ni kwana sai na kasa ta ga Cani. To yanzu gashi da cikin yara kuma ka gani abin har ya kai yana ɗaukar ta ga wuya. Wallahi.
Abdurrahman Tchiani. Mun ji daɗi, mun ji mamu, ni ban ma taɓa ganin shi ba. Yanzu murna ne, daga lakwal muka wuto, ina so yanzu in gan shi. Na ji daɗi da zuwa shi.
Mun yi farin ciki da zawar shugaban ƙasar mu Niger nan garin Agadez. Mun zo tarban shi, muna murna, muna alfahari zawar shi. Allah ya so da shi lafiya. Allah tsare, Allah ya kare.
Mu za mu ce mun ji daɗi zuwan shugaban ƙasa General Tchiani nan garin Agadez. Kuma mu muna su ma mu gan shi ido da ido, saboda mu ga tele muke ganin shi. Kenan yanzu muka gan shi, mu kawai gurin mu ya cika. Eh, saboda mu muna son shi. Tunda sai muke nan tsaye, ba mu ci ba mu sha ba, kawai dan mu ga shugaban mu. Kuma muna mishi addu'a, Allah ta shi.